Na biyu shine, in muna cewa mu je mu gina namu, to gobe kuma an zo a deny mu yin sallah daga wurin aiki, an zo a deny mu yin sallah, in sa hijabi daga wurin aiki, an zo a deny mu abu da yawa daga wurin aiki, an zo a yi bai, an zo a deny mu. Shi yasa mu muna wayar da kai ne, ba mu ce kar a gina ba, mu kai yaran mu wurin kaza, amma mu defend the constitution Ghana. Kan mu ƙyale su kawai aka nan. Yanzu kuka ce mu je mu gina namu zalla mu tai da shi. Okay, to dan tambaye ka. Dan tambaye ka. Shin mun gina hospitalin kanmu kuma ne? Mun gina police station kanmu? Mun create ministan kanmu ne? Ministan zango ma da aka create ma sun bani aka fasawa ba su so. Suka yi fushi. Kai kaga wani ministan zango kuma? No Zongo ministries again. Su suka bana kai. Muna wayar da kai ne. Muna wayar da ku ne. Kai da kake Turai, ki da kike Turai, yaranki da yaranka, suku da suke zuwa na Turan nan, sukun musulmai ne? Ba sukun Christian ba ne? Shin suka sa hijabi suka tai ana korin su? Kai ka zama na kana Turai o, ka ce wai a fidda yaran mu wurin, a kai su na musulmai. Eh, yana da kyau, ko ni ma ina ra'ayi. To amma mun defend the constitution na ko ba mu defend? Kai garin da kake daga Turai, ko ki, ko kai da ba ka haifu ba ma, ka dai san Turai ba makarantar musulmai kake zuwa ba, yaran mutane ke zuwa ba, na Christian ne. Irin shi muke so a demand wannan justice daga Ghana. Kai kana zama na Turai, yaranka na zuwa school da hijab, ba kori su, kai kana ce da wani, to kai ma fita yaranka daga school Christian daga Turai ka kai su na musulmai ka biya, in ka ka biya. Mutum kula magana ba ku tunani wani lokaci. Before ka yi maganan na ka yi think deep. Jama'a, Allah muka roko ya karɓa muna. Jama'a, batun taimako.